Alhamdulillah. Eh?
Yawwa. Yawwa, ko kai ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To, an ga wani ko? Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
لا بشرط إلى إصلاحه على مستحقه.
Kasan ba na son ana magana ana sai a ji kamar ko wani abu ne.
Na'am.
La bi shad islahi ala mustiqi. Haka na ba a bi abin sharadin idan an ba da gidan wakafi a bisa wanda ya cincinta a ce shi zai gyara.
Na'am.
Idan mutum ya baka gidan wakafi ya ce amma in ya lalace kai zaka gyara. To wannan ba za a bi sharadin ba. Gashi kawai shikenan, amma wakafi yayi. Sai a gashi na za mu zo da magana gaba.
كأل موظفة.
Kamar ƙasa wacce take da murgu, wato abin da ke cewa murgu shine haraji.
Na'am.
Yace ƙasar nan tana gidan shagon nan da na baka ana biyan kuɗin haya. Amma kai za ka biya kuɗin haya a kan kanka. To shi ma wannan ba za a bi wannan sharaɗin ba. To ya za a yi?
إلا من قلتها.
Sai dai a ce ya ce ba za ka ba da ka biya in ka karɓi kuɗin hayar, a cikin kuɗin hayar ka ɗaya ka biya.
Na'am.
على لا.
Ko kuma shi wancan ya aiki da mustahiki din. Yace in ka ba da shi kai da ka cancanta, in ka ba da shi haya ko a ciki za ka ɗauka ka biya abin ka gyara kai. A ciki za ka ɗauka ka gyara in ka karɓi kuɗin hayar, ko a ciki za ka ɗauka ka biya kuɗin harajin. To in haka ne yayi. Ai kaga ba kuɗin kanka ka ɗauka ba.
على لا سي.
A gidan da aka bayar harajin shagon shine in an ba da shi kuɗin haya aka karɓi kuɗin sai a gyara shi, ko kuma an karɓi kuɗin haya sai a biya kuɗin harajin. To in haka ne ya halatta.
على لا سي.
A bisa kauli a sahu, to wannan ne ya inganta.
أو عدم بدء بإصلاحه.
Ko kuma mutum ne ya baka gidan hubusi ya ce amma ba za a gyara shi ba, kuma yana buƙatar gyara. To in ka karɓi kuɗin haya sai ka rabu da shi, sai ka je ka gyara kayanka dan kare je ya rushe.
Na'am.
أو بنفقته.
Ko kuma ya ce idan ka karɓi kuɗin hayar kar a fara ware nafakarsa, shi kuma abin da yake buƙatar nafaka ne kamar doki ne. Kaga shi ma ba za a kula, ba za a bi sharaɗin ba, sai a ware nafakarsa, saboda idan baya ci, in ba ya ci da shi, idan ka ba da shi haya mai hayar, ai kaga tunda ba shi zai ci da shi ba, kaga dole ya da maka da shi.
وأخرج الساكن الموقوف عليه لسكنا.
Amma me?
Ai can illam yuslih litukra lahu.
Kaji ba, mutum ne aka ba shi gidan wakafi, sai yana zaune a gidan wakafin, sai kuma gidan ya lalace, aka ce ya gyara ya kasa gyarawa, to a fidda shi a ba da kuɗin, a ba da gidan haya. In an ba da kuɗin gidan haya aka karɓi hayar, aka gyara gidan, idan mutum ya gama kuɗin shekarar da aka karɓa a hannunsa, to sai a ce to fita, sai a dawo da wancan mutum a ce to yanzu zo ka zauna.
Wa unfika fi farasi lika gazuin.
Haka da an ciyar a cin doki idan aka ba da shi wato wakafi, doki ka bayar wakafi, aka kace gashi nan wannan dokin a dinga yaƙi da shi, ko wannan dokin a dinga aikin masallaci da shi, ana ɗaukan kaya da ake ko sharar masallaci ana ɗauka ana kai ta wajen gari.
Min baitul mali.
Ka gane ko? To shine kafin ya shigar da kamar masallaci ma. To ana ci da shi daga baitul mali inda akwai baitul malin.
Fayan
Inda ai kaga ba dokin ga za a ba haya ba ko? Shi wannan doki a yaƙi za a rinka yi da shi, shi kuma wannan aikin masallaci za a rinka yi da shi. To kuɗin da za a ci da shi a baitul mali za a yi.
Fayan udima.
Idan ba baitul mali sai a sai da shi.
Bi'a.
Ayyaya.
Wa uila biha silahu.
Sai a siyo makami, a siyo bindigogi yanzu. Dan ai su ba sa cin abinci. Na ce ai ba sa cin abinci su ko? Yawa sai a je.
Kama law kaliba.
Haka na kamar da doki mai samu da'ul kalbi, cuta ce da take samun doki. To shi ma idan ya aka sa samu wannan cutar sai a sai da shi, a sai ta kubba.
Wa bi'a ma la yuntafa bihi min ghairi aqarin
Fi mislihi. Duk abin da aka bayar wakafi aka ga kuma amma shi ba za a yi amfani da wannan abu saboda ba shi da lafiya. To a sai da shi a sai irinsa in dai ba gida ba ne. Kamar yanzu doki ne, raƙumi ne, saniya ce, to duk a sayar a sai wani in dai ba aka ga ba za a yi amfani da shi ba, to a sai wani irinsa, amma banda gida. Shi gida ba a gashi nan.
Aw shiqisihi.
Ko kuma ba za a sai irinsa ba, a sai shikisi. Yanzu misali raƙumi aka bayar hubusi, sai aka raƙumin nan yana da rashin lafiya ba za a iya aiki da shi, sai aka sai da shi. To kuɗin sai suka kasa sayan wani raƙumin, to a sai rabin raƙumi, sai a kira wani a ce kai ka yadda ka sayar mu haɗa da kai da kuɗin hubusi a sai raƙumin nan yau naka gobe na hubusi. Idan samu wannan yadda shikenan, in aka rasa wanda za a samu sai a sadaka da kuɗin kawai.
Ka an atlafa.
Kamar yadda ma wani ya halaka dokin hubusi ko raƙumin hubusi, to idan zai inkarin a sai wani irinsa a siya, in ba zai inkarin a sai wani irinsa ba, a sai rabi tare da wani a haɗa a siya. In ma an samu wani an rasa wannan, shi ma sai a sadaka da kuɗin.
Wa falal zukuri.
Haka na ana sai da ragowar namiji da wanda ya tsufa daga mataye fi inasin.
Wa ma kabira. Min al inasi.
Idan yanzu kana da doki mazaje na raƙuma ne ko da dawakai ne, sai ka ba da su hubusi, to sai aka ga guda kaza sun ishe mu mu yi amfani da su, guda kaza kuma muna buƙatar mata su rinka haihuwa, to a sai da ragowar da aka ware na mazan, ragowa a sai mata. Ko kuma a matan ne yanzu ba su haihuwa, sun tsufa ko ba sa ba da nonon da ake sha, sai a sai da su, a sai yara da sai a sayar.
La aqarun.
A ba gida ba shi wannan ba. In dai gida ne aka ba da shi hubusi, ba za a dama da shi ba in bai rushe ba.
Wa in hariba.
Ko ya rushe ba za a sai da shi ba. Haka malikiya ta ba za malikiya ba a sai da shi.
Wani kirun.
Kai in ana ma sai wani bulan sai ya faɗo ƙasa, bulan ma ba za a siyar ba.
Walau bi gairi harbin.
Ko da ba da gaira harbin ba, ba wani gida lafiyayye za a siya, to ba a sai da wannan a sai da wancan ba. Dan ana yin haka wata lan an sai ba a sai da wannan ba, ba a sai wannan ba, sai kuɗin su lalace. Shine abin da shari'a ta hango.
Illa
Amma wasu malamai daga ciki ba ali sun ce, kamar malakin Shafi'iya sun ce a'a, gara a sai wannan tunda an san wannan da ya riga ya rushe. Sun ce a sai wani.
Illa litawsi'i.
Ka masjidin, sai dai idan ka gidan hubusi an ce za a sai da shi, to wannan aka ce kafin ya shigar da masallaci, ya shigar da hanya, ya shigar da makabarta, ya shigar da makaranta, duk na al'umma dai. Idan aka ga ana buƙatar gidan hubusi a sai a yalwata hanya, a yalwata masallaci, a yalwata makaranta, a yalwata makabarta, to a sai da gidan hubusi in ba a yadda ba.
Walau jabran.
Ko tilas ma sai a yi musu, ko ba su yadda ba sai a ce dole dole a siyar dan a faɗaɗa waɗannan.
Wa umiru bi ja'ali samanihi li ghairi.
To su mutanen da aka ce su sai da wannan, in sun siya sai a ce to wannan kuɗin ku je ku sai wani kuma wani hubusin in zai iya yiwa a siya. In bai siya kamar yadda muka faɗa can, sai a haɗa su haɗa da wani, in babu wanda su haɗa kuma sai a yi sadaka da kuɗin.
Wa man hadama waqfan.
Kai duk wanda ya rusa gidan waƙafi Dole sai ya dawo da shi, sai a ce sai ka mai da shi inda yake.
fa alai adatu.
Abin da za a ɗora masa kenan.
Wa tanawul zurriyatul
Alhafida, idan mutum ya ce na ba da hubusi ga zuriyati, to dan abin dan ya shi ya shiga ciki, jika kenan ko ya shiga ciki.
Wa waladayya.
Ko ya ce hubusi ne ga waladai.
Gyara ne.
Eh, waladai fulanin wa fulanin.
Waladayya fulanun wa fulanatun.
Ko ƴaƴan fulani wala ƴaƴan wani, shi ma dan ya shiga ciki.
A kai can. Wa zukuru.
Ko mazaje wal inasu wa auladuhum.
Alhafida.
Shi ba jika ya shiga dan in kace ka ba da hubusi ga zukuru mazaje al wal inasu, sai kace wa auladuhum, to shi ba jika ya shiga ciki.
La nafli.
A banda kace in kace hubusi ne ga rasali, to banda jika.
Wa aqibi.
Ko kace hubusi ne ga aqibi, shi ma duk ba ya shiga ba.
Wa waladi.
Ko kace hubusi ga waladi be ga ma diga sanan.
Wa walad waladi.
Kace hubusi ne ga waladi wa waladi waladi, to dan ya ba zai shiga ciki ba.
Wa auladi.
Ko kuma kace hubusi ne ga auladi wa auladi auladi.
Auladi auladi.
Shi ma haɗe yake, shi ma an kada shi ma jika ba zai shiga ciki ba.
Wa bani baniya.
Ko kace wa baniya wa bani baniya.
wa Baniya.
Kace hubusi ne ga ƴaƴana da ƴaƴan ƴaƴana, shi ma jika ba zai shiga ciki ba.
Wa fi ala waladi wa waladihim qawlani.
To idan kace kuma hubusi ne ala waladi wa auladihim, a bisa ƴaƴana da ƴaƴansu, to jika ya shiga, saboda anan ai baka raba ya'un nafsu ba. Ai wancan abin da yasa aka ce jika ba zai shiga ba, ce akai waladi wa auladi auladi. Wancan ko wannan ku ce auladi wa auladihim, sai ka raba lamirin a wajen su, shi za aka ce jika ya shigo ko bai shigo ba. Shi na ala kaulani.
Wal ihwatu.
To idan ka ce kuma wannan hubusi ne ga ihwati, To mace ma ta shigo ciki malam, shaqiqiya ce ko li abiya, duk sun shigo ciki.
al unsa. Wa rijal ihwati.
Idan ka ce kuma mazajen yan uwana na ba hubusi, Kace da matayensu kuma, to asagira wa sagirata, ina nan a shari, da ƙaramin yaro da ƙaramin yariya duk sun shiga ciki su ma hubusin.
wa nisa'uhum. As-sagira. Wa bani abi.
To idan ka ce hubusi ne ga 'ya'yan babana,
Ihwatahu az-zukura.
A 'yan uwa sai 'yan uwansa nake mazaje fa, shaqiqai da al'abai da al'ummai, tunda ai ba 'yan uwa bane wannan, ya sha kai 'yan uwan ubana. To tunda ka haka, to da shaqiqai da al'abai, amma banda al'ummai.
Wa auladahum.
Da shine da ƴaƴansu shi ma ya shiga ciki in ka haɗin kwada haka.
Wa ali.
In ka ce ali, hubusi ne ga ali al'asabata.
Wa ahli.
Ko ka ce hubusi ne ga ali, shi ma sai asibai, banda sai asibi ne zai shiga ciki daban kuma da wanne.
Wa man law rujilat
asabat, da duk matar da idan da mace ce za ta zama asiba, kamar yanzu ya ko yar uwa da mace, da yanzu ya ɗin nan inda namiji ce ba asiba ba ce, yar uwa da namiji ce ba asiba ba ce, to ita ma sai ta shigo ciki idan ka faɗa ka. In ka ce hubusi ne ga ahali da ali, to dan uwa ya shigo, yar uwa ma, ɗa ya shigo, ya ma ta shigo.
Wa qaribi.
To idan ka ce hubusi ne ga ƙaribi, ka ce ka rubuta haka,
Aqariba jihataihi.
To da 'yan uwan uba da 'yan uwan uwa duk sun shigo ciki.
Mutlaqan.
Da maza da mata duk sun shigo ciki waɗannan.
Wa in nasara.
Kai ko da su, ai mun ce ana yi wa nasara ma hubusi ko ana yi masa wakafi. To ko da ko kiristoci ne sai a ce sun shiga cikin yan wannan naka.
Wa mawalihi.
To idan ka ce hubusi ne ga mawali, To sai wanda ka yanta, duk wanda ka yanta ya shiga ciki, da kuma wa?
Al-mu'taqa. Wa waladahu.
Dan wanda ka yanta ma ya shigo ciki, da kuma wa?
Wa mu'taqa abihi.
Da wanda babanka ya yanta shi ma shigo ciki, da kuma wa?
Wa ibnihi.
Da wanda ɗanka ma yanta shi ma ya shigo ciki, duk suna cikin wannan kalmar.
Wa qaumuhu.
To idan ka ce hubusi daga qaumi, A wannan sai asibai, saboda ita kalmar qaumu ai Qur'ani ma haka ya gaya ma, la yasar qaumin min qaumin asa an yakunu khayran lahum, sai ce wala nisa'un min nisa.
Asabatahu.
Kaga ashe qaumu ba mata kenan. To shi in ya ce qaumu sai a ce asibai ne kadai, maza banda mata, saboda qaumu bai hada ba mata a cikin sa.
Wa diflun.
Idan ko ya ce hubusi ne ga difili, A wanda bai balaga ba shine difili kenan.
Man lam yablug. Wa sabiyun.
Ko ya ce hubusi ne ga sagiri wani wallan ya bulug.
Wa sagirun.
Ko ya ce wasu sagiri ballan ya bulug. Duk waɗannan ka gane ko?
Wa shabu.
In ba su balaga ba su ne ake su ne za su shiga cikin wannan. To da zarar ya balaga kuma to ya fita ban da shi.
Wa shabun.
To shine daga nan ga balaga kuma in ka ce hubusi ne ga shabu ahali, To sai daga balaga zuwa shekara 40 su ne su hubusin ya kama kawai.
Lil arba'in.
Duk wanda baya, wanda ya haura da wanda bai kai ban da shi. Ka gane? Kace shabi ahali ko shabi, to sai wanda ya haura balaga ko kuma zuwa shekara 40.
Wa hadasun.
In kace hubusi ne hadasi, shi ma haka daga shekara Daga balaga zuwa shekara 40 shi ba shi shiga ciki.
Lil arba'ina. Wa illa.
To idan kuma ba waɗannan ka faɗa ba, To shi kuma in mutum in kace hubusi daga ga kahala abin da kaumi, to wannan kace Sai daga shekara bai zuwa shekara 60.
Fakahalun. Lisittina.
Ka gane ko? Shi ne wanda yake tsakanin wannan, wanda bai kai ba ban da shi, wanda ya haura ban da shi, daga 40 zuwa 60 shi ne ake nufi kahalu. Aha.
Wa illa.
To idan ba kahalu kace ba, Limin ta umri.
Fa shaykhun.
Yawa, wannan kace shehi a shehi komai, wannan kuma sai tun daga shekara 60 kuma zuwa kuma ko shekara nawa ne, ko 100 nawa zaka yi kuwa.
Wa shamila al unsa.
To wannan fa duk da muka maka da muke magana nan ba har da mace fa. Idan mun ce sagiri ko mun ce difili ko mun ce hadasi ko mun ce shabi ko mun ce shehi ko duk waɗannan da hashi hatuma har duk kowanne da kalmar namiji da namiji da mace duk sun shiga ciki.
Kal armali.
Kamar yadda kace hubusi ne ga armali, to armaratu ma ta shiga. Gauro kace, to gauro ma tana ciki.
Wal milku.
To shi fa duk inda aka ba da gidan wakafi, hakikanin mulkin raƙaba A wanda ya wakafta.
Lil waqifi.
Yanzu idan mutum ya wakafta maka bawansa ko dabbarsa, to ainihin mallakar raƙaba ta wanda ya wakafta nasa ne. Kai abin da aka wakafta maka amfanin gashi nan.
Lal gallatu.
Ba gallar ba. Yanzu in ka ba da shi haya, kuɗin kai za a bawa. Idan nono ne aka tatsa, kai za a bawa. In gashi ne aka yanka, irin dabbobin nan masu gashi aka yanka, kai za a bawa wanda aka wakaftawa. Amma raƙaba dai ta wanda ya wakafta nasa ne.
Falahu wa liwarisihi man yuridu islahahu.
To don haka idan mutum shi ya wakafta maka gida, to shi mai wanda ya wakafta gidan yana nan a raye ko magajinsa ya samu, in ka ce kai da aka wakafta maka ka ce zan gyara, ya samu ci a malam kai bana ta'adi, a bari ma gyara, kai zama ne kawai naka, dan kai fara gyara ya fara shi ai nasa ne. To ya samu ai haka.
Wala yubsa'u kira'uhu li ziyadatin.
To yau kuma ana ji ko idan aka ba da hubu aka gidan wakafi, bayan an zo da shi sai wani zai karɓa, sai ga wani kuma zo ce kai ina gidan wakafin nan da ake a kawo zan ba da ka, sai faɗi kuɗi ƙari akan yanda wanda aka ba da shi. To ba za sai dole zai haƙura, ba a ce za a rusa wancan wakafin da aka yi ba.
Wala yuqsamu illa malin zamanahu.
To kuma fa idan aka yi gidan wakafi, to duk kuɗin da aka karɓa ba za a raba ba sai wanda wakatin sai shige. In shekara shekara ake karɓa, to in an karɓi na shekara sai shekara ta shige sannan za a raba, dan kada a zo a raba kuma mutumin ya zo ya mutu a ce shi kuma a zo a yi bita da kulli, kaga ba ai ba ci kuɗin ba. To shi sa dole sai an gama zaman wannan shekarar, in shekara in wata wata ne sai an gama zaman watan sannan sai a raba wannan kuɗin na wannan watan. Ai an gane ko? In shekara ce sai an gama zaman shekarar sannan a raba kuɗin wannan shekarar. Amma idan ba a zauna ba, amma fa in akan muayyani ne.
Wa kara naziruhu in kana ala muayyani.
Ka kai to gashi nan shi da aka ce wai wato in dai muayyani aka yi wa, domin abin da sai in ba muayyani ba ne ai kaga in wannan ya mutu ma ai sai wani zai kuma karɓa. Ba wai tunda daman cewa kai ka ba mu fuqara'u, to idan na karɓi kuɗin fuqara'u na baka ka mutu, to shikenan ba wani ba sai akwai wani fakirin ba. Ai kaga ba ruwan to wannan ba za a bata ba. Amma kai zai da aka ba muayyani, in bayan ka ai zai ci zai kuma hannun wane ko hannun wanda yake magadansa. To tunda haka ne idan kai muayyani ne shine ba za a raba ku kuɗin ba sai lokacin ya shige. Amma idan fuqara'u ne sai a raba musu.
Kasanatayn.
Kamar wa shine idan aka ba da gidan wakafi, to shi mai gidan, mai kula da gidan wakafin, shine zai subutar da gidan haya kamar shekara 2 kafin ya shigar da, kila an ci har shekara 3 ma ya iya ba da shi haya na shekara 3, shi mai kula da gidan wakafin.
Waliman marji'u halahu kal ashari.
Amma ba ya haura haka ba. Amma idan yanzu ka ba da gidan wakafi, kana ji ko, kace Zaidi, kace eh, shi na baka gidan nan wakafi, amma an ka mutu na ba Amru. An ji ko? To kai ka zo sai ake so za su fitar, Zaidi zai subutar. To idan ya subutar da Amru gidan, ai an ce daga Zaidi sai Amru ko? To yanzu aka subutar da Amru gidan nan, a za a rinka ba Zaidu kuɗin. Ba an ce sai Zaidu ya mutu za a ba Amru ba? To ko shekara 10 sai a yi masa, saboda ai idan Zaidu ya mutu ma ai hannun Amru zai koma, ai ba wata matsala. Sai a ce daga nan kawai an yanke wannan shekarun, daga nan wani ya daina kara, shi kuma dama sai ce dama ai ni ne zan ci gaba da riƙe kuɗi na, ai ba matsala.
Wa in bana muhabbasun alaihi famata wa lam yubayyin fa huwa waqafun.
To yau kuma kana ji ko, mutum ne aka bashi gidan hubusi.
In bana muhabbasun alaihi
A cikin gidan hubusi sai muka ga ya samu wani fili, sai muka ga yayi dan daki. To da ya ɗakin, Kana ji, kafin yayi wani bayani cewa ɗakin nan na me, sai ya mutu.
famata.
Bai bayani ba.
Wa lam yubayyin.
Bai bayanin komai akan wannan gidan da ya ba, fa waqafun.
Waqafun.
Sai a ce gidan shi ma ya zama gidan wakafi, wannan ɗakin da ɗakin na wakafi ne, tunda bai bayani ba. Amma da wani ne ya zo ba shi wanda aka wakafta ba, sai a ce to cire ginin ka. In ya ce ba zai cire ba, sai a ce a biya shi kuɗin ginin a rushe, ba tsaye ba. Ka san an ce gini a rushe, kuɗin rodi da kuɗin bulo, banda filasta, banda fenti, duk ba za a biya wannan ba. Sai dai a biya shi kuɗin abin da za a iya morarsa nan gaba, tunda ba shi aka wakafta ba, kan tunda za a ga kamar yayi ganganci kenan.
Wa ala man la yuhadu bihim.
To yau kuma idan mutum yau ya ba da gidan hubusi a bisa waɗanda ba za a kiyaye da su ba, kamar ya ce na ba da hubusin nan ga miskinai ko na ba da hubusin nan ga almajirai, wa zai iya lissafa almajirai?
Babu.
Wa zai iya lissafa miskinai? To sai ce ya ba su hubusi.
Aw ala qaumin.
Ko kuma wasu jama'a ne, ya ce na ba da, ya ce jama'an nan kamar misali wata kabila ce ko wasu mutanen gidan wane, ya ce na ba da shi hubusi amma wa aqabihim, da su da akibin su har ƙarshen su zuwa yawmul qiyamah kenan ba.
wa Aw ala kawaladihi.
Ko kuma ya ce ya ba da shi gaba a bisa ƴaƴansa, Amma bai ce ƴaƴan da wani da wani ba, kawai ce ƴaƴan da duk zai haifa, bai ce da su wani da su wani ba.
walam yu'ayyinhum. Fallalal muwalla.
To sai ya ba da Sai in za a raba wannan hubusin ya za a yi? Aka ce fallalal muwalla, shi wanda aka bashi hubusin ya kula da shi, ya fifita wanda suka fi buƙata wal iyali.
Alal hajati. Alal hajati. Wal iyali.
Idan yanzu a cikin fakiran nan ko a cikin almajiran nan ko a cikin 'ya'yan nan wani ya fi buƙata, to idan an zo raba kuɗin da aka karɓa fil gallati wasu kuna, wasu kuna.
Fi gallatin wasu kuna.
Idan gidan da aka ba na hubusin haya aka ba karɓi kuɗi, to sai a ce wanda wace kai ba ta Kano, ce matarsa biyu, sai a ce ba shi 2,000, kai mai mace ɗaya a ce ba shi 1,000. Dole sai an fifita wanda bai yawan iyali, ko kuma a wannan bukatarsa shi wannan yana cikin talauci, wannan ko ba cikin talauci, to sai a ce wanda yake cikin talaucin a fifita shi akan wanda yake bai kai shi a talauci ba a wajen ke da in fa yawan iyali ne. In kuma in kuɗin za a raba kenan. Idan kuma a'a gidan ne za a zaunar da su, to sai a ce mai mace ɗaya a bashi ɗaki ɗaya, mai mace biyu a bashi ɗaki biyu. Ko ai ga ko da an bashi kenan gwargwadon bukatarsa. To haka za a raba. Shine ya ce a raba gwargwadon a fifita mabocin buƙata da iyali fil galatin wasu kuna. A wajen galla kuɗin aka karɓa a fifita shi. In maskani ne wannan ɗaki ɗaya, wannan ɗaki biyu.
Walam yuhraj sakinun li ghairi.
To kuma ba a fitar da sakini fil gairi. Idan aka ba da gidan hubusi, kana ji ko, sai wani zauna, to sai ga wani ya zo, to ba dama a ce wani fita ya ba wani.
Illa bi sharɗin.
Sai dai abin nan kwaɗa a baya, ishar ya ce to gidan nan na ba da shi hubusi, duk almajirin da ya zauna sai bako ya zo, to shi ba almajirin da yake zaune a cikin gidan ya fita ya nemi haya a bawa wannan bakon shi ya karɓa, saboda shi ya saba da gari. To in haka ne to haka za a yi kuwa. In wani ya zo sai a ce fita kai ka je ka nemi gidan haya.
Aw safarin qida'in.
Ko kuma shi wannan mutumin ya yi tafiya ta yankuwa inda daga ran ya bar garin nan gabaki, an ba shi gidan hubusi yana zaune a ciki, sai ya bar garin nan ya ce gaba ɗaya koma wata ƙasar. To tun da haka ne to sai ma sai a ba wani.
Aw ba'idin.
Ko kuma tafiya ce mai nisa, amma nisan da sai aka wanda ya tafi wannan garin, kamar da ake cewa Saliyo, Saliyo, Saliyo a daɗin nan ake cewa Saliyo, sai aka ce ya tafi can, to sai a ce kai wannan mutum ba dawowa zai ba. To tun da haka ne yanzu sai a ba wani.
Babun.
To.
Ah, alaibatu ba. Alaibatu.
Na'am. Allah sana sani.
Wannan ba shi aka ce an bayar ba, kaka ce ta bayar da fili.
Na'am.
Ta ce jikan ta gina.
Na'am.
To jikan ya gina kusan shekara 10 kenan.
Na'am.
Su kuma 'ya'yan suka nemi ya ba su waje, bai bayar ba, suka je suka rushe gidan.
Na'am.
To shi ne yanzu ake ta turka-turka.
Haka.
Cewar shi sai an biya shi ginin sa, Su kuma suna cewa ya zauna a haya.
Haka. Shi da ta bashi mai ta akan mai ta bashi?
Ta ba shi ya ce kawai gina, amma ba ta ce ta mallaka masa.
Ba ta ce ta bashi kyauta ba. Shi kuma ya gina ya zauna.
Gina na shekara 10.
Yana zaune a ciki.
Yana zaune a ciki.
Haka.
Su kuma ƴaƴan da suka dawo suka yi gida.
Haka. To sai sun biya shi. Tunda ba ta'adda yi ba. Ai wanda ya ta'adda shine za a kuma shine za a ce shine yayi ganganci. Tunda ba ta'adda yi ba. Sai su biya shi, suna so dama sai su biya shi gidansa a tsaye. Yawwa. Ko shi biya su kuɗin filin su. Abinda shari'a za ta ce ai kenan. Yawwa. Ko shi biya kuɗin fili ko su biya shi kuɗin gidan. Tunda ba ta'adda yi ba.
165. Faslun fi ma yattasil bi sariqati.
Fasali kenan cikin abin da ke saduwa da satar waƙa, sata ta waƙa ba ta kuɗi ba fa. Yawwa.
Min zaka al-iktibasu an yulamina min al-Qur'an wal hadisi ma ana ala dariqin laysa minhu mislu ma qala al-Hariri walamma dahama qulna jami'an sha'at al-wujuhu wa qabala al-luka'u wa man yarjuhu wa minhu ma lam yunqal al-muqtabisu an aslihi wa minhu ma qad yakisu وربما غير للوزن فلا يضره كقول بعض من هلا قد كان ما قد هبت أن يكون إنا إلى الله راجعون. قلت وأما حكمه في الشرع فمالك مشدد في المنع وليس فيه عندنا سراها، لكن يهوي النووي أباها في النصر وأذان دون نظم مطلقا، والشرف المقري فيه حققا جوازه في الزهد والوعظ وفي مدح النبي ولو بنظم فاقت فيه. وتاج السبكي جوازه نصر إذا التميمي الجليل قد شعر وقد رأيت الرافي استعمل وغيره من صلحاء كملا.
Ana ji ko?
Min zaka
Ina daga abin da yake saduwa da waƙa, ina daga wancananka al-iktibasu. Akwai wani abu da ake sha da shi iktibasi. To menene shi?
An yulammina min alqur'ani
Ka tarar da lafazin alqur'ani ko lafazin hadisin annabi
wal hadisi ma ana ala dariqin
amma ana abin da ya nufa, amma ka tarar da shi a bisa ala dariqin laysa minhu, ba tafarkin irin yadda Qur'anin ya faɗa ko hadisin ba, ba ce kai manzo Allah ya ce ko annabi ya ce ba, kawai sai ka shigo da cikin maganarka, ka gane? Amma ka ce Allah ya ce ko ka ce annabi ya ce, to wannan ba iktibasi ba ne. A kawai kana magana sai ka shigar da shi a cikin magana, to shine kai iktibasi kenan.
Mislu ma qala al-Hariri.
Kamar yadda Hariri ya faɗa a cikin mai muqama. Wala ma da hama.
Wala ma
da lamari ya duhu. Kullum sai muka ce jami'an shahatul wujuh.
Shahatul wujuh.
Fuska ta yi muni.
Wa qabuhal lukau.
La'anan ne yayi muni. Wa man yarjuhu. To wannan ai hadisin annabi ne. Ai bai ce manzo Allah ya ce ba. To shine iktibasi kenan.
Faminhu.
To akwai daga cikin wanda ake iktibasi.
Malam yunqal malam
yanqul al-muqtabis an asalihi. Wanda shi mai cirowar bai bar asali ba, yanda asalin ya ake a maganar kalma a nan take a halinsa, kamar yadda muka faɗa yanzu nan. Kaga shatul wujuhu wa qabul lakau, ai hadisin annabi ba canjawa ma'anar yanda take ba. Fuska ta mu gusta la'ananne ya Allah wajen la'ananne, to ai ba canja ma'anar a yanda take ba, to shine akwai yanda yake haka ba Qur'anin an kawo shi haka.
Wa minhu ma qad ya'kisu.
To akwai kuma wanda aka yi akasi, shi yadda da yake a Qur'anin, ka gane ko? Ba haka yake ba. Kamar yanzu, kamar wani mawaƙi da yake cewa, wani mawaƙi na cewa, ina cewa la in ahdatu fi madhika fa ma ahdata fi madhi. Idan na yi kuskure a cikin yabanka da na yi, wallahi kai da kana ne baka kuskure ba. Laqad azanta hajati bi wadin gairi zizar'in. Ai ni ne na sa shuka ta inda bai dace ba. To wannan baitin ai kaga a to tunda bai karɓa ba yayi zagi ko? Ishe to ai kaga shi abin da yake faɗa ya ce idan na yi kure a yabanka da na yi kai ka hana ni, na saukar da yabanya ta ce a biwadin gairi, ai shi a Qur'ani shi rabbana inni askantu bi zuriyati biwadin gairi zizar'in. Ai abin da yake nufi wadin gairi zizar'in wurin da ba ruwa a wurin. To shi ko a nan a wurin da yake nufi inda ba a kyauta. Ai kaga ya ɗauki kalmar ce amma ba a mahallin da Qur'ani ya zo da ita ba, sai kawo ta aka tasa ma'anar. To shine akwai akan yi haka.
Wa rubbama ghayyira lil wazni.
To akan iya ma ayar Qur'anin a canja ta ma ba yanda Allah ya faɗa ba, saboda awan waƙa zai kare idan aka yanda take.
Fala yadurruhu.
To in dai wanda ya an da ce iktibasi ana yin sa, to dan ka dan canja bai cuce ka ba.
Ka qawli ba'd man hala.
Ka faɗin wanda ya shuɗe.
Qad kana ma qad
hibtu an yakuna, ya ce abin da nake kashe na ji tsoron ya kashe.
Inna ila Allahi raji'un.
Ai kaga ba kaga dan canja ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne. Amma sai ce inna ila Allahi raji'una. To an nan samu dan tagayiri. To ba komai tunda dai ba ce Allah ya ce kaza ba. Ai ba Qur'anin ya kawo ba. To sun ce ba komai a nan.
Qultu.
Qultu nace.
Wa ma hukmuhu fi shar'i?
To yanzu ma tambaya muke, wai shi hukuncin iktibasi a shari'a ya yake?
Fa malikun mushaddidun fil man'i.
Shi ba Maliku ya tsananta, ya ce bai halatta a yi shi ba. Ya za ka ɗauko zancen Allah kai ka faɗa a cikin zancen ka? Ka ce can bai halatta ba shi Maliku.
Wa laysa fihi inda nasaraha.
Amma shi Malam Suyudi a wajen mu Shafi'awa, dan ka san ba Shafi'i ne, ce gaskiya ba wani bayyana hukunci wanda yake a sarari a ce yankakke, babu shi.
Lakin Yahaya an-Nawawi.
Sai dai Hayan Nawawi abahu Ya ce halal ne a yi iktibasi.
Abahu. Fi nasri.
A nasar a yi shi.
Wa azan.
A wajen wa'azi.
Duna nazmin.
Amma ban da waƙa mutlaqan, ko wa'azi ko wani wa'azi ba za a yi a waƙa ba. Shi abin da ya ce kenan.
Wa Sharaful Maqari.
Sharaful Muqri shi kuma wani malami ne.
Fi haqqaqa.
Shi ya tabbatar jawazahu, ya ce ya halatta a yi.
Fi zuhudi.
A cikin gudun duniya.
Wal wa'azi.
Da wa'azi.
Wa fi madihin nabi.
Da fi da aiban annabi walau bi nazmin, ko a waƙa ma ayi.
Faktubi.
Fa bibi wannan tafsirin nasa, shi ya ce ko a waƙa ma sai ayi, shi haka ya faɗa.
Wa tajuna as-Subki.
To taji da Imamu Subki.
Jawazahu nasara.
Ya taimaki halaccin wannan, ya ce ayi.
Iza Tamimiyu.
Saboda malami Batamime.
Aljalilu.
Mai girma.
Ay sha'ara.
Ya yi waƙa kuma ya yi iktibasi.
Wa qara'ayatu Rafi'i.
Naga Imamu Rafi'i Shi ma ya aiwatar da iktibasi.
ista'amalahu. Wa ghayruhu.
Da waninsa.
Min sulaha'in.
Daga mutanen kirki kamala cikakku duk sun yi iktibasi.
Yattasilu bi sarqati shi'iriyyati.
Ashiya'u, abubuwa suna saduwa da satar waƙa, satar dan wato da sata ta waƙa, yana akwai abin da yake saduwa da ita.
Minha al-iktibas.
Akwai daga nau'in da yake saduwa da ita iktibasi.
Wa huwa an yulamina nasarahu.
Shine ya tarawa nasarinsa abin da ba waƙa ba.
Aw shi'rahu.
Ko waƙarsa.
Ma waqa fil Qur'ani.
Abin da zuwa Qur'ani.
Aw sunnati.
Ko sunnan manzon Allah.
Mawzunan.
A aune.
La ala annahu minhu.
Amma bai ce da Qur'ani ba ne ko bai ce ko daga hadisi ba ne.
Ay la ala wajhin.
Ai ba a fuskar da zai sanar cewa abin daga Qur'ani yake ba.
yushiru bi annahu min al-Qur'ani. Aw sunnati.
Ko ce daga sunnan annabi yake, bai sanar da wannan ba.
Bi an yuqala.
Shine a faɗa.
Fi asna'il kalami.
A cikin tsakiyar magana.
Qala Allah ta'ala.
Bai ce Allah ta'ala ba.
Aw qala Rasulullah
ko qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaza, bai faɗa haka ba, to shine iktibasi. Amma da zarar ya ce Allah ya ce ko annabi ya ce, to ba iktibasi ba ne.
Fa inna zalika la yakuna hina idan iktibasan.
yayin nan Kaji ko inda ya faɗa haka, ya ce Allah ya ce annabi ya ce, to ba iktibasi ba ne.
Wa huwa aqsamun.
To shi iktibasi ya rabu rabu rabu.
Li'annahu imma min al-Qur'ani.
cewa shi Ko a iktibasi na Alqur'ani.
Aw al-hadisi.
Ko na hadisi.
Fi nazmi.
A waƙa ne.
Aw an-nasri.
Ko a nasari ne.
Lam yanqul fihi al-muqtabis min ma'anahu al-asli.
Wanda mai gida bai ciri ba gabar ma'anarsa ta asali.
Aw naqala.
Ko ya ciro.
Wa baqi ala lafzihi.
Amma lafazin yana nan.
Aw gayyara yasiran.
Ko ya dan canja kaɗan.
Lil wazni.
Saboda waƙa.
Fa inna zalika la yadurruhu.
To wannan duk ba zai cuce shi ba.
Misal ma qutbisa min al-Qur'ani.
Fin nazmi, misalin iktibasi na Qur'ani a waƙa.
Qawluhu.
Faɗin wani wage: in kunti azmati ala hajrina min ghairi ma jumin fa sabrun jamil.
Wa in tabadalta bina ghayruna.
Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ai kaga duk Qur'ani ne.
Kunti azma'ati.
In kin kashe kin yi niyyar hajirin ala hajrina, kin nufin zaki kaurace mana ki rabu da mu.
Ala hajrina. Min ghairi ma jurmin.
Ban ba tare ban yi laifi ba.
Fa sabrun jamilun.
Ai fa sabrun jamil, kaga Qur'ani ne wannan.
Wa in tabadalta bina ghayruna.
In kuma kin canja wani mu kin sa wani mijin daban.
Fa hasbunallahu
wa ni'mal wakilu. Maje ne.
Muje.
Eh.
Wa qala shaykhuna ash-Shihab al-Hijazi.
Shehu mu Shihabul Hijazi shi kuma ya ce.
Al-Adibi.
Malami.
Ya ahar rushd idh ja'aka zuddin fakun fil hal min ashabihi aw yu'anid jahidin fi rabbina
qul huwar rahmanu amanna bihi.
Ya ahar rushd.
Ya ma abocin shari'a.
Idza ja'aka zuddini.
Idan ma abocin addini ya zo janka.
Fakun fil hal min ashabihi.
To ka zama kana cikin sabon wannan, akwai gyara fakun akwai fa.
Aw yu'anid jahidin fi rabbina.
Ko kuma idan ka gama wani mutum yana musu a wajen Ubangiji na shi ai ba Allah.
Qul huwar rahmanu.
To kace mu ar-rahman amanna bihi.
Amanna
Mun imani da Allah.
Wa qultu.
In ji ni shi kuma su yi gashi nan shi ma ya faɗa. Saboda an tabo shi ma gashi nan zai faɗi nasa.
Ayyuha sa'il qawman ma lahum fil hayr mazhab wa turku an-nas jami'an.
Wa ila rabbika farghab.
Ayyuha sa'il qauman.
Ya kai mai tambayar mutane.
Ma lahum fil hayr mazhab.
Ai ba su da matafiya cikin aikin alheri, su mun dai mutane ne.
Wa turku an-nas jami'an.
Kai Allah ka bar da kowa.
Wa ila rabbika
fargab. Malam wajen Allah zaka.
Anne.
To.
Sharu, ga gurinka. Ga gurinka. Ga gurinka.
Kaji.
Daga nan zawiya Sauyi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare yarda da shi, muka saurari tare da kallon karatun Mukhtasarul Khalil.
Na'am.
Wanda yau 18 ga watan 1, hijira 1447, daidai da 13 ga watan 7, miladiya 2025, a zamanmu na 182 a sauka ta biyu na karatun Mukhtasarul Khalil. Malam Tijjani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, sai Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara mana. Yau mun ji ƙarashen hukunce-hukunce na babun waƙafi. Mun ji ahkamul waƙafi, mun ji islahul waƙafi, wato yadda ake gyara shi waƙafi in buƙatar hakan ta taso. Mun ji yadda ake canza shi waƙafi in buƙatar hakan ta taso. Mun ji tawzi'ul waƙafi da kuma rashin yin hakan, wato yadda ake yaryaɗa shi daga wane zuwa wane, su wane, su wane za su iya shiga, da waɗanda za su iya shiga ɗin da waɗanda ba za su iya shiga ba, don mun ji. Mun ji cewa idan an samu galla ta waƙafi, to yaya ake amfani da wannan gallar, a cikin me da me kuma ake amfani da gallar. Mun ji waɗannan duk abubuwan. Malam Tijjani ya ja mana baƙi, Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula, wanda aka fi sani da Shehi Shehi, ya yi fashin baƙi filla filla, dalla dalla a cikin waɗannan nasosi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara yalwar ƙirji, Allah ya ji kan shehi Khalifa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya bayar da magada da yawa a wannan makaranta da sauran zawoyoyin mu, makarantun mu baki ɗaya. Sannan ɓangaren balaga, mun ji sabon babi yau wanda aka buɗe shi sabo filci a cikin harkar balaga. To yau maganar gaba ɗaya duk waɗancan da ake yi can baya na sha'anin sarrafa harshe a waƙa, misalai ne aka kakkawo. Wai babi ne guda, ainihin asarika fi shi'ir, yadda matsayin waƙa, yadda ake sata a cikin waƙa. To a ciki abin da aka fara ɗaukowa, mun ji al-iktibas. Al-iktibas shine ɗosono wani haske daga wani waje ka shigar da shi cikin zancenka na waƙa kake yi, ko kuma ainihin wato rubutu ne na zube kake magana, ya zama kana zancen, to ka ɗosono wani haske na wani nasi daga wani waje ka shigar. Me hukuncin wannan? Mun ji hukuncin iktibasi ɗin, a yi ko ba a yi ba. Mun ji zantukan malamai ainihin da su Imamu Malik da sauran Shafi'awa, cewa wasu sun ce ya halatta, wasu sun ce ba zai halatta ba, bai halatta ba. Mun ji a ƙasamul iktibas, shi kansa iktibasan nan kala kala ne. Duk mun ji shehi ya mana bayani, mun ji misalai da aka bayar na ainihin iktibasi ɗin, ainihin wato yadda yake kasancewa. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Dan kuwa waɗannan abubuwa kun ji yadda ake wasa da harshe, yadda ake sarrafa harshe, ainihin na lugar Arabiyya da nassosin da waƙoƙin da rubutun zube, yadda ainihin malamai magabata suka ta yi. Wannan kuma shine fa fahimtar waɗannan abubuwan da gane su, har ma bayan ka gane za ka iya koyarwa, ko kuma ma ka cika bayan ka iya ka gane ɗin, to har kai ma za ka iya sarrafa harshen a cikin yin waɗannan abubuwan. Shine fa fahimtar addinin musulunci, yanwa. Wala duk wanda bai gane irin waɗannan abubuwan ba, to sai dai a gano Qur'ani ya ɗan ɗosu na wani abu kurum, sai dai a gano hadisi ya ɗan ɗosu na wani abu kurum, amma zunzurutun a ce shi ne ya gane sirrin abu, a sai an fahimci waɗannan abubuwan ake iya karewa ko kuma ainihin a gyara. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Shi Allah ya kara lafiya, Khalifa Allah ya kara lafiya, Allah ya ba da magada a wannan zawiya da wannan makaranta da sauran makarantu gaba ɗaya, dan albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Akwai sanarwa guda uku. Akwai dan uwa na Liman Ahmad Badawi, Liman Ahmad Badawi, akwai dan uwan mahaifinsa ko kanin mahaifinsa, Allah ya masa rasuwa. Au yanzu ne ma? Allahu akbar, Allah ya masa rahama. Saboda haka ba ne masa addu'a, Allah ya ji kansa. Sannan akwai sanarwa guda biyu. Akwai CD Alkundiki Ainihin akwai wani ƙaninsa, shaƙiƙinsa ne za a yi auren sa rana ita yau. Saboda haka yana sanar da yan uwa a can za ku yi Malam Musa gabar za a zo daga can masallacin Allah Allah za a zo zawiyar Malam Musa Gabari domin ɗaurin auren. Sannan akwai kuma ɗaurin aure na biyu, akwai ɗan uwa Malam Yusau da ake tare da shi, akwai yarsa sai dai za a yi ɗaurin auren ta rana ita yau, Ɗorayi ƙarshen waya. To da haka yana sanarwa wanda ya samu iko, wanda bai samu iko ba, a yi musu addu'a, Allah ya yi musu albarka baki da. A saurare mu zama na gaba. Fatiha da fatiha.
Amin.
Lola ya salatul fatiha bari ya
Sallallahu ɗaya salatul fatiha uku fatiha ga shehi. Allah ne ya kaddara za ya gara. Wutar ruwa kai. Ai shi ne dalilin. Eh, wutan ai da shi za kuma Allah ya sa to.
Haka yake.
Eh, sai kuma muna cewa zai muka yanki. Sai gashi ya zo yanzu.
Alhamdulillah. Alam na shara.
Alam na shara kaba ɗaya ɗaya.
Allah ya da mu shawa. Amin.
Yan uwa, muna ta faɗa ainihin muna sa wannan karatun a Sufi Media, kuma muna yayyankewa domin isar da saƙon. Abinda muke kira ga yan uwa, duk lokacin da aka ɗan wani yanki ɗin nan, to babu laifi a yi sharing, a yi sharing. Waɗancan haka suke sharing shi da yaɗa ainihin abubuwansu. To mu ma ka yi sharing, ka sa mata kamata yi sharing. Eh, hanya ce ta kai ma ka shiga ladan ballighu anni wala ayatan.
Karanta fatiha.
Fatiha kawai ɗaya.
Ya kana biya kusa.
Amin. Alhamdulillah. Ga ruwa kuma.